China za ta baiwa ɗimbin 'yan Nijar horo dangane da ayyukan bincike, haƙowa da kuma sarrafa man fetur a cikin jami'o'i da sauran cibiyoyin bayar da horo da ke ƙasar ta China. A jiya Alhamis ne dai aka kulla wannan yarjejeniya tsakanin ƙasashen biyu, kamar yadda za a ji ƙarin bayani daga bakin ministan albarkatu na jamhuriyar Nijar, Muhammad Mustapha Barke.
Muna da niyyar aika 'yan ƙasa wanda suka samu bac, za mu tura su karatu Shin. Wanda suka samu bac, su shekara 4 ne za su yi na karatu a can, su komo su yi aiki nan a cikin fannin petrol. Sannan kuma akwai wanda su kuma daga niveau licence ne za a ɗauke su, su yi formation ta shekara 3, su zo su ma su yi aiki cikin domain ɗin petrol. Don shi ne muka daidaita tare da su ko muka sinye. Kenan nan zuwa wata 3 zuwa wata 4 ya kamata su ta yi mai kahin nan sai an musu formation ta niveau ɗinsu na anglais. Wannan yana cikin fanni namu wanda muka tsara na cewa tun da muna so 'yan ƙasa su ɗauki wannan sector ɗin na petrol, kenan dole sai mun koya musu aiki yadda ya kamata, don saboda in sun zo ya zamanto su ne za su yi aiki bisa duka kamfanoni wanda aka kawa ko wanda za a kawa a gaba wanda za su yi aikin petrol. Abin da ya kama daga maneuver har zuwa director general ya zamanto 'yan ƙasa Nigeria ne suke aiki.
Mustapha Barke, ministan ma'adanan wato Nijar. To, gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso na shirin tsawaita wani shirinta na yakar ta'addanci da ƙarin shekara ɗaya. Ƙarƙashin dokar da shugaban mulkin sojin ƙasar Captain Ibrahim Traore da ya hau karagar mulki a shekarar 2022 ya kullo da ita a watan Afrilu shekarar da ta gabata, na baiwa hukumomin ikon tilastawa matasa da suka kai shekaru 18 shiga aikin soji a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso.
Kan wannan batu.
A cikin wata wasiƙa ce a wannan Alhamis da ta gabata, ministan harkokin cikin gida ya aika wa gwamnoni wata sanarwar da ta haramta wa ƙananan hukumomin ƙasar fitar da kuɗaɗe a lalitarsu domin gudanar da wasu ayyuka ko kuma sayan wasu abubuwan. Sai dai har a lokacin da nake haɗa wannan rahoton, shugaban ƙungiyar ƙananan hukumomin ta ƙasa AMN, Alhaji Abdulrauf Dodo, bugu da ƙari shugaban da'irar birnin Tawa, bai cire wayarsa ba a kiran da ni masa don jin ko waɗanne ƙalubale ne za su fuskanta a game da matakin. Ko da yake ga Malam Lawali Muhammad Salisu, malami a jami'ar Tawa, ya ce babu wani kalubalen da ake sa ran ƙananan hukumomin za su cin karo da shi.
Ni ban gani ba wani cikas ba da ke da kwai bisa kan wannan takarda, balle har ya kawo wani kalubala ga tahiyar sarushe sarushe, a'a.
To idan wata mota ko wasu kayayyakin aiki suka lalace ko kuma ana buƙatar a sa man fetur ga motoci, to ya za a yi?
In haka ta faru sai ya aika mana gaban shi ko, amma kana ga takardar abin da aka rubuta, duk wanda ya da wani abu wanda ba abin da takardar ya ce ba, da shi da wanda ya kama mai koko da wani na bayan hoge, to su kukar kansu. Kenan in mota ta tsaya, in wani menene tsaya, ka rubuta sai ka aika masu. Kenan ya suka jira an ci ma i kai, amma ka yarda ka samu kanka sarƙa ga wuya.
Da dama ne dai daga cikin ƙasar suka yi na'am da wannan matakin da suke kallo a matsayin na share fage ga cire musu mukammai, kamar yadda dan fafutukar nan Michael Zodi ke shaidawa tashi DW.
Lalle mun na'am da shi, amma har yanzu dai ba a kai wurin da ya kamata. Kun san yau ba a iya juyin mulki kuma a bari gundumomi suna ta aiki. Ba a iya juyin mulki kuma a bari waɗannan meruka suna nan suna yi abin da suke so. Saboda shine bai kamata ba a bar su, kuma muna jira ne a gaggauke a tai a riba yadda za a sauye su, a kawo administrator délégué, mutane da za su aiki 'yan kasa wanda za su aiki da abin da ka'idodi suka faɗi.
To sai dai ga Ma'azu Bazo na ƙungiyar DCTR ya ce idan har aka cire su daga guraben nasu, to abin na zaman tafkar godiyar maye ce, duba da irin gudunmuwar da suka kawo wa wannan mulkin.
Bayan juyin mulki, shugabannin da da'irorin na Nijar su ne na farko da suka kawo ma wannan mulki na soja goyon baya 100%. Kenan fidda su daga mukammansu, mutane a dibin cewa ba a yi musu adalci ba. Abin su cikin kaya nesa shine abin siyasa. 80% na wa'annan da'irorin din dukkan su na partin da an kai ma juyin mulki ne. Abin ya dan zancen son kai.
Ƙungiyoyin fararen fula dai na zaman na farko da suka kira jin kaɗan bayan juyin mulkin da a maye gurbin su da wasu naɗaɗi, al'akari da binciken da sojojin suka yi, sai dai kuma sun buƙaci da a sa ido sosai, in ji Hassan Bako na Cadre de Concertation Citoyen, wata ƙungiya mai sa ido ga yanayin ƙasa.
Muna kira a yi anniya don huwa mutane ne ko inda gwanne ne sun iya yau su kashe kuɗi ko wani abu, sai su rubuta rana baya ga ɗaukar dokar gada aka yi.
Kundin tsarin mulkin ƙasar ne dai ya ba da damar zaɓen ƙananan hukumomin ƙasar, sai dai kuma a yanayin da ake ciki yanzu sojojin sun shingine shi, abin da ya ba su damar ɗaukar hukunce-hukunce na karyawa inda babu gaba a ƙasar.
Shi dai Bazoum ba ɗan ƙasar mu ba ne, kuma ni ba 'yar ƙasar ku bace, amma ina.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijira 1445. To, kya ce wai ke soyayya ce ta Allah, ke yanzu in musulman kirki kike, ai babu inda ya cancanci ki nuna soyayya ki kamar ƙasar ku. Shi Tinubu bai buƙatar addu'a? Su mutanen da aka kidnapping da su can bayan Allah ana kashe su, ana musu fyaɗe, ana amsa kuɗi gare su, ba su buƙatar addu'a in dai ke musulman kirki ce da gaske na addu'a kike yi? Me da ku wasu daga cikin 'yan Najeriya kun ka mai da wai TikTok wurin wasa, wurin sarɓe, wurin da za ka zan kafa lab mutane su zan taruwa a ta tsegunguma da magunguna, wai kai kana da followers, me followers? To Allah dai shi tsine miki albarka. Bazoum dai ba ɗan gidanku na ba. Bazoum ba ɗan gidanku na, kya san kwanan baya ke ma na miki kashedi akan ki kamma bakinki. In mutum ne ya kware kake, mutum ne ya arziki, ko sadaka za ka yi ka fara da kusa gare ka, ka fara da gidanka. To ki fara yin addu'a da soyayya a gidanku. Ki nuna ma Tinubu soyayya, ki addu'a da halin da 'yan Najeriya, matsanancin halin da suke ciki. Nijar babu mu cikin matsanancin hali. In za a kasa tsananin halin da Najeriya take ciki kashi 10, wallahi ba mu ɗauki kashi 5 ba na Najeriya. Dan ko kidnapping da matan da ake sacewa ana azama uwayensu kuɗi su ba da, ba su da kuɗi, wallahi shi ɗaya ya kamata ki zubar da hawaye ki yi addu'a ga Allah a cikin wannan wata na Ramadana. To duk da mun fahimci cewa ke ma amin fitinan naci, ba za ki ji tsoron Allah ba ki bari, kuma kina so ki zalunce mu, ki zan zo mana da wasu magunguna waɗanda za ki cutar da mu. To Allahumma alaika biha, Allah mun gama ka da ita. Allahumma alaika biha, Allah mun gama ka da wannan yariya. Allahumma alaika biha, Allah mun gama ka da wannan yariya, ba za ta buwaye ka ba. Allah ka ɗauka mata mataki kamar yadda take so ta dinga shiga sharu ba shanu. Allah ka tsine mata albarka, Allah ka kaskantar da ita, Allah ka walakantar da ita, kamar yadda take so ta dinga kawo abubuwan da za su dinga walakantar da ƙasar Nijar. Dole na sai kiyaye magana Bazoum, Bazoum ɗan gidanku ne. Eh, wace zumunta ce a tsakaninki da Bazoum? In musulman kirki kike, ina na cancanta kima addu'a, ai Najeriya na. Ki ɗauko waƙar Tinubu ki sa, har ki ga wanda zai ƙara zagin ki ko za shi miki wasu lalakun maganganu su waɗanda kika ce suna zagin ki. Kenan shirme na kuke yi. Kuna ta ganin kamar kowa yi, amma ba kowa yi ba. Yaushe na mutum zai dinga shiga abin da ba a sa ka ba, kuma wanda baka da haƙƙi? Mutane masu ilimi da sun ji ka sai su gane baka da wayo, baka san inda duniya ta sama gaba ba. Dan me